Jama'a masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin Abuja shi ne ke zuwa muku a daidai ta wannan kafa ta ginin ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tare Abuja. Shi ne wanda a koda shi kan korin karin kawo muku al'amuran da suke faruwa a nan cikin kwaran babban birnin tarayya Abuja da kuma kewayensa, ɓangaren zamantakewa, tattalin arziki, wanda wasu kuma lokutan mukan gayyato matasa maza da mata domin mu ji irin gwagwarmayar da suka yi shahara har zuwa kuma take, wanda kuma lokacin mukan gayyato ƙwararru ko kuma sana don mu tattauna akan wani muhimmin al'amari a wanda ya taso. Wanda kuma cikin ikon Allah yau a cikin shirin namu mun amshi bakuncin a wato mutane har guda biyu. Na farko wanda shi shugaban gwagwarmaya ne na wato wata ƙungiya ta manoma ta kasa, wato Himma Youth Farmers Association of Nigeria, wanda suke fafutukan ganin wato sun wayar ma da matasa kai cewar ɓangaren noman nan fa lalle lalle ilalla nan ne fa inda fa arziki yake, domin su sun kwakula sun ga a wato ruwa. Sannan kuma ɗaya bakon namu wato ɗan takarar kansila ne a karamar hukumar Gwagwalada, duk da za ku ji wato saƙon da ke tafi da shi kaman ya ce ya koma jam'iyyar a wato APC. Sunana Yusuf Shehu Lukuru, wanda kuma idan mun dawo daga wata lokaci zan shigo da bakin namu, sannan kuma za mu fara shirin ka'in da na'in. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu mu ɗan yi ratsi, idan muka dawo shirin namu zai dora. To jama'a masu kallon, barkamu da dawo daga hutun ɗan lokaci. Kamar yadda na gabata cewar yau a cikin shirin namu mun amshi bakuncin har mutane biyu daga nan wato kusa da ni. Wato mun kasance tare da wato Alhaji Yusuf, wato Ahmad Yusuf, sannan wato shine shugaban ƙungiyar manoma ta Himma Youth Farmers Association of Nigeria. Ranka dai, muna maka barka da zuwa. Da masu kallo sun ce sun kusa shekarar wanda su wannan fuskar, barka da zuwa. Daga can gaba kuma wato muna tare ne da Honorable Shamsuddin Tukur, dan takarar kansila a karamar hukumar Gwagwalada, amma mun ba shi dama zai wani bayani daga gare shi. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Na gode, barkamu.
Na'am, to honorable, idan na fara da kai, a duba da cewar a kwanakin baya wannan shiri masu kallo sun ji kana ta wato isar da sako cewar in Allah ya baka wannan dama za ka yi kaza, za ka yi kaza, kuma kwatsam sai muka je kaman ka zo da wani sabon batu, sai ka gabatar da batun naka ga masu kallon a daidai lokaci.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Duk da dai na sha zuwa nan ina gabatar da kaina a matsayin ɗan takara ne ni, sai gashi kuma yau na zo a matsayin na canza sheka na koma wata jam'iyya. So manufa ce, idan ka dubi manufa wadda za ta taimaki al'umma, sai ka mara baya a samu a yi nasara don taimakon al'umma. Irin manufar da muke da shi na taimaka ma al'umma, to mun samu manufa daga cikin jam'iyyar APC da ta ɗaran matamu. Wannan dalili ya sa muka ce bari mu koma don ba da gudunmuwanmu domin samun nasara da kuma taimakon al'umma. Don dama akan tsarin muka hito nema, kuma sai muka samu manufar da ta fita mu ƙarfi, kuma muka ga cewar al'umma muke yi mawa, kuma don su muke son mu hito.
Na wasu suna ganin cewar a ƙarƙashin ƙasa kamar kuɗi aka baku, lalle sake ne kuka bar wacce tafiya kuka dawo da tafiyan jam'iyyar APC.
Ita irin wannan, idan mutane ba su fahimci me ake cewa manufa mai kyau ba, ba maganar da ba za ta fito jikin mutane ba. Ai in dai kana so ka ce al'umma ce suke so su amfana, to ai ina ganin ba wani maganan a biya ka kuɗi ba ne ko a baka kuɗi. To ai da jin wannan zancen ba daga mai manufa taimakon al'umma take ba. Ai duk wanda yake da manufa na a taimaki al'umma, sai dai ma ya ƙara kashe kuɗin shi don neman nasara a samu wannan manufofin su je ma al'umma.
Na'am, to ba maki lokacin da kila wato wasu wakilai suka bar ga APC suka zauna da ku, akwai wani alkawari ne da aka yi, koko sun gaya muku shiri da kuma nagartan da ya sa har aka gamsar da ku kuke kallon cewar dan takarar da jami'ar APC ta tsaya karamar hukumar Gwagwalada, kuna ganin kun gamsu da irin abubuwan da wato kuke fatan in ya kai ga nasara ya sa kuka yadda?
Tabbas, a lokacin da muka zauna da 'yan takarar jam'iyyar APC kafin mu koma, mun gamsu da manufofin da suke da shi. Kan misali, kamar shi ɗan takarar ciyaman da muka fahimci cewar duk wani abu da zai biyo ta hannun kansila a taimaki al'umma daga hannun shi ne. Sai muka fahimci cewar manufarsa shine guda huɗu wadda za yake da yaƙini In ma bai yi su ba, shi za a kama shi da laifinsu. Sai ya zamana wannan manufar shine ya taimaki ƙauyuka na wanda ba su da ruwa, ya masu borehole na ruwa kafin lokacin jan ruwa na famfo. Manufarsa shine ƙauyukan da babu asibiti ƙarama ta an sa haihuwa a samu a yi masu don nema ma mata sauƙin kawo da su cikin gari. Na uku shine nema ma matasa sana'a a koya musu, sannan a ba su jari da za su yi amfani da shi. Na huɗu aka ce matan nan suke shan wahala wajen haihuwa, saboda haka idan aka yi musu wannan karamar asibitin za su zo su samu magani kyauta, haihuwa kyauta. Akasi da da wanda kafin wata a zo da ita cikin gari mata galabaita ta mutu. Su wannan manufofi ne na wanda muke ganin zai raya al'umma. Shi ne muka bi muka ce to inda wannan manufar ita ce na wanda ɗan takarar ciyaman ya fito a kanta kuma ya tsaya a kanta, to manufa ce mai kyau wadda za a mara mashi baya.
Shi ɗan takarar Nan bai da suna ne?
To ai Dr. Usman Yahaya Shehu, ina ganin shine dan takarar kansulo, dan takarar chairman na APC a karamar hukumar Gwagwalada, wanda kowa ya sani cewar tsohon masani ne, tsohon ma'aikaci ne, domin ya yi sakatare shekara 9 na ciyamomi a local government. So ina ganin kwararre ne na sanin aiki.
Wato ya san makama aiki.
Ya san makaman aikin shi. Don haka ina ganin masu fahimta da nema ma jama'a ci gaba, wannan mutum ne na wanda ya kamata a yada shi, sannan kuma a yada manufar da ya zo da ita wanda zai ma al'umma.
Na'am, President, idan na dawo gare ka, a kasancewar ku ne shugabannin manoma, wanda ana kallon a shekara ɗaya ko biyu da ya gabata, duk inda wani manomi da ke ƙasar nan zaka ga ko da wato za ga mota ɗaya, biyu, uku sabuwa, to Allah da zaka ga ko da ta farko ko ta biyu ta kasance na manomi ba, to ta ukun za ta kasance na manomi, saboda menene? Daraja da irin wato ɗaukaka da Allah ya kawo ma wato harkar noma. Haka kuma dukkanin wasu abubuwa da wani wanda yake takama da aikin gwamnati ko wani kasuwanci na abu daban, za ka gan Allah da shi ma manomi za ga an saka shi shi ma sakamakon daraja irin na kayan amfanin gona. Amma kuma kwatsam sai kai gaba na wato manoma abin ba a cewa komai, al'amari wato ya zama sai dai kawai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kasancewar ku ku ne shugabannin manoma wanda kuke shiga lungu da ƙauyuka wajen wayar ma da manoma kai, har ma kukan ɗora su akan hanya yadda za su yi wato su inganta wannan harkar noma nasu, yaya kuka ji da wannan faɗuwa na farashin kayan amfanin gona? Sannan kuma a daidai lokaci wani mataki kuke ɗauka wanda kuma tunda kuna iya samun daman ganin wato wasu shugabanni a gwamnati domin ganin an samar da hanyar da yake wato manoma za a cire musu wannan fargaba da suke kansu zuwa ga wani mataki?
To, alhamdulillahi, na gode da daman nan da aka sake bani yau. Na gani 14 ga wata January 2026. Ni shugaban manomi ne, Hima Youth Farmer Association of Nigeria, wanda ake kira HIFAN. Wannan duk abin da za ka yi, in da gini za ka yi, na farko in ka duba, in aka ce gyara za yi, gyaran nan yana kan dokan lokaci sosai. Inda za ka yi yanzu misali, ka duba anya nan daga nan zuwa Kano da tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari ya ba da kwangilansa zuwa Kano, da wannan sabon shugaban ƙasar nan ya zo ya duba da irin activity da yake tafiya akan wannan hanyar kaɗai a ƙasar nan da yau, sai ya duba aikin da aka bayar, ko da an karasa wannan aikin ɗan kalila lokaci ne, za a koma inda aka saya jiya, daga inda aka fara sai a sake koma inda aka fara kuma. Sai ce ba zai yiwu ba, ba za a kashe irin wannan kuɗin ba a ce mutanen wuraren nan ba su more wannan abun ba. Sai sake yin gyaran tafiya ɗin. Yanzu ka duba daga nan zuwa Kano, za ka ga ana kankare ne tukunan kafin a dora kwalta a kai. Dalili, saboda waɗannan manya-manya motocin nan namu, tirelolin nan namu, da yake wannan hanyar ya fi kowace hanya a jan arewa yau wanda yake dokan kaya Zuwa arewacin Najeriya, zuwa Maiduguri, ya sake yin gyara. To duk abin da aka ce maka za a yi gyara a kai, yana kan dokan lokaci. Sai dai kawai fatanmu Allah ya sa gyaran da za a yi, Allah ya sa ya zama quality yadda muke buƙata, ya zama mana quality. Yanzu ana maganan karya tattalin arzikin noma ko kuma karya farashi ɗin kayan amfanin gona a kasuwa yau. Eh, ƙwarai da gaske ya shafe mu, amma abin da nake so mu jawo hankalinmu a ciki, most especially ni da nake shugabanci na matasa, kuma ina shiga cikinsu, ba inda ban shiga. Ban ce wai akwai wani waje wanda ni ba zan iya shiga ba. Inda akwai jama'a din mu a wajen matasa wanda suke karkara, rural area, to insha Allah za ka same ni a wajen. Duk inda kuma ya kamata in je masu kai masu sako, ina ƙoƙari iya ƙoƙari nan in isa masu da sakonsu. Shi shugaban kasa akan gyara yake har yanzu ai. Idan kuma ba gyara ba, babu yanda za a yi a samu abin da ake buƙata. A baya wancan tsohon shugaban kasa ya ba mu kuɗi, kudade a Nigeria wanda yake zan iya ce ya kusa tiriliyan 2 da wani abu na yin noma a Nigeria. Mun ga kungiyoyi da yawa wanda har Allah ya sa kuma 'yan arewa ne, 'yan wanmu ne, wanda har Allah ya sa suka samu dama akan waɗannan kuɗaɗen nan a wannan lokacin nan. To ya kamata a ce an kai matsayin yanzu, kafin wannan gwamnati ya gama balancing abin da yake ƙoƙari ya balancing akan harkar noma, ya kamata ce waɗannan ƙungiyoyin nan sun isa su yi driving din duk activity da ya shafi harkar noma a ɓangaren a Nigeria da yau, saboda kuɗin da suka samu a wannan lokacin. Ai muna ganin ƙasashe wanda ba su samu rabi-rabi abin da waɗannan ƙungiyoyin nan suka samu, wanda za ka je ka gan ƙungiya ya kafa a ta microfinance wanda manomi zai iya samu sauƙi ya je wajen ya anshi kuɗi, ya je nomansa da gaske, kuma ya dawo da kuɗinsu a daidai lokaci. Amma yau ina suke? Kungiyar ma ba su nan, balle ma a ce wai sun kafa wani abu da zai taimake manomi 'yan Najeriya. Na biyu kuma, abin da nake son jawo hankalinmu a ciki, mu kanmu manomin Najeriya, most especially mu matasan da ake magana, ba wai kawai za mu saya mu je mu jingina kanmu ba ne mu ce wai ai gwamnati shi zai mana kome. Bai yi wa hakan. Mu ma sai mun yi wani abun, sannan kuma gwamnati ya duba menene suka yi, me ya rage, ina suke neman taimako, me ya kamata mu taimaka masu, wani tallafawa ya kamata mu tallafa masu da zai kawo ci gaba a cikin harkan nan a Nigeria ko kuma a duniya magabaki ɗaya. To abin da yasa nake faɗi wannan magana.
Baba, ba ganin bayan wato gabatar da noman damuna, yanzu ana gudanar da noman rani, har yanzu manoma suna kokawa a game da wato tsadan farashin taki, wanda suna ganin har yanzu sun ce wato baya sauka.
To ai shi ne ka gaya ma yanzu da koro ya ka sanin da na sani a harkar noma a Nigeria yau da wuraren da nake shiga a harkar noma a Nigeria, in aka ce yankin arewa, akwai abubuwa guda biyu wanda manomi yake buƙata a taimake shi da shi. Na farko ine wajen gyara inda zai yi noman ma da kanshi da tsaro. Na biyu ine a bashi kayan da zai iya yin aiki a daidai lokacin da ya kamata ya yi aiki nan. To in ka duba a baya fa, ba wai gwamnati kaɗai ba ne yake taimaka ma manomi a Nigeria. A lokacin da ake hidima a Nigeria, ban san me tattalin arzikin oil ba, sai dai tattalin arzikin noman nan. To idan zan gaya maka, a wannan lokacin na koro ba kowa ya san takin zamani ba. Abinda kowa yawanci muka san suka san ne ina tractor. A wannan lokacin ma power tiller ɗin nan da saura abubuwan da muke amfani yau duk ba su da yawa, amma tractor da kuma a haɗa matasa da mata su je su yi suki su gyara gona, shi aka sani a wannan lokacin nan. To har yau ba wai babu irin waɗannan wuraren nan ba, kuma ba wai babu alternative irin waɗannan abubuwan ba, amma menene mu manomin?
Da gaske tsakaninmu da Allah muka saya za mu taimake kanmu da shi. Ne yanzu shi shugaban ƙasar Najeriya ya ba da dama yau ya ce Bank of, ya ce Minister of Agric, na baka dama ka ba ma manomi miliyan 2 ko miliyan 3 tallafin harkar noma a Nigeria. To idan ai ba kowa zai samu ba ko? To waɗanda suka samu ɗin, da suka samu ta da gaske sun yi amfani da wannan kayayyakin nan yadda ya kamata su amfani da ita ko ba su amfani da ita ba? To duk irin waɗannan abubuwan yana cikin abin da yake dawo da harkar mu baya. Shi shugaban kasa soke yake nema ma Najeriya, ba wai soke yake nema ma manomi kaɗai ba yi. Idan muka noma kayan nan, mu ne za mu ci kayan nan ne ko za mu fitar da ita kasuwa mu sai da ma wanda suke buƙata su samu su siya su ci abinci da ita? To yanzu ana magana wannan sance taki ya daga ko taki bai daga ba. E, mun yadda taki ya yi sama, amma abinci sun yi kasa. Yanzu gyaran da ake yanzu, ya za a yi ita ma input din su kamar su taki, kamar su iri da iri ɗin nan kuma da kake gani, abin da za mu iya yi da kanmu ne, ba sai mun je kasan waje mun je mun kawo su ba, ko ba haka ba ne? Gyaran gonan nan abin da za mu iya yi ne da kanmu. Kaga kamar yanzu akwai wani abin da ya faru a Neja kwanaki wanda na ji labari, sai yasa zan zaki dawo da wannan magana. Kagan His Excellency former Governor, Governor Bago, ya tashi da karfinsa, ya kuma tashi da jajircewa, nunawa da cewa harkar noman nan fa ba abin da za a bari a baya ba ne. Idan wasu sun manta da shi, shi fa a sai matasa da wanda yake buƙata ci gaba 'yan Najeriya da matasan Najeriya da mata da maza, ya za a yi a samu yadda za a samu raguwa mutanen da suke kuka cewa babu aikin yi, ba abinci ci, sai je doko harkar noman nan ya sai a kan dandali. To akwai mutane wanda ba zan faɗi sunansu ba a nan Niger State, yadda bai kaya ya ba su, ya ce su je su ba ma manomi.
Asalin manoma.
Asalin manoma, tun da ai su 'yan Niger ne kuma sun san mutanensu, ko ba haka ba ne? Sun san manomi na, sun san duk inda ya kamata ya noman nan. To abin da bugu da kari, ba noma suka yi ba, ba sai gonaki suka yi ba, balle maka ce wanda suka sai gonakin nan za su yi gyara a gonakin nan ya zama abin alheri gobe. Ba abin da suka yi, sai dai kawai fitowa suka yi a kara ɗaya, kayan da yake wajen 3.6 biliyan naira da aka ba mutum ɗaya ya je ya samu manomi kamar 2,000 a yankinsa, sannan kuma ya dawo da wannan abin domin a samu a sake ba ma wasu gobe. To ina mai tabbatar maka ba abin da aka samu a hannun shi daga baya falilayi sai 22 million naira, sai kuma paddy rice kwara 30, buhu kwara 30.
To kuɗin ina suka tafi?
Tsakaninmu da Allah, yanzu wannan ya encourage din gwamnati ya taimake manomi ko ya discourage din gwamnati?
Ai da ya discourage.
Ta irin waɗannan mutanen na akwai su a society ɗinmu, akwai su a kauyuka ɗinmu. Ya kamata mu kanmu matasa manomin nan da muka tabbata wannan da gaske ne, ka daina ce wai dan wana ne, ka daina ce wai ai abokina ne, wannan ba zai taimake kanmu ba.
In mun dawo zaka ci gaba. Honorable, idan dawo gare ka, a duba da cewar ka fito daga karamar hukumar Gwagwalada, yanzu a maka wankan tsarki irin na siyasa ka koma jam'iyyar APC, wani garanti kake kallon za ka isar da wannan sako naka ga al'ummar ƙaramin ko Gwagwalada cewar in suka zaɓi wannan ɗan takara naku na ciyaman, lalle ilalla za a samu ci gaba?
To kamar yadda nake bayani a kai shine, ai kamar yadda na ce maka, yaƙini na cewar za a taimaki al'umma shi ya kai ni dawowa na mara baya akan tafiyar. So ai ina ganin babu abin da nake buri ya kai.
Wasu na kallon kamar mafitanka ne sa ka koma jam'iyyar APC.
A'a, shi yasa nake so in kai jama'a, ni ba mahitata nake kallo ba.
Ko mafitan al'umma, eh.
Kamar yadda na gaya maka, da a bani position da kada a bani position, ni dai abin da nake so a cika alkawarin nan da aka ce za a taimaki al'umma. To ni ina da bakin da zan yi ma mutane magana cewar abin da nake expecting din a yi an yi.
Sannan duk wani abu da za a taimaki matashi shine gobe, ba abin da za a bashi ya haɗe ba. Duk wanda za a ce a bashi kuɗi ya yi sana'a, to ya iya sana'ar?
To.
Idan local government ta samu hanya ta naira biliyan 10, in ta ce ba za ta yi ba, bari ta samo yara matasa ta koyar da su sana'a da biliyan 7, a yi ta biliyan 3, ba a taimaki gobe ba? Don haka manufan da yake da ita manufa ce ta wanda za ta taimaki gobenmu ne. Duk abin da zai ma matashi, yana so ya yi abin da zamani ya zo da shi ne, ba abin da wai ra'ayinka ko al'adarka ta zo da shi ba ne ba. Kamar yanzu ba sololi muka zuzzuba ba a local governments da lungu da saƙo? To in sun lalace, ina za mu nemo wanda zai gyara? Ka san dai sun lalace. To saboda haka idan aka samu matasa aka kai su aka koyar da su gyaran sola, yau in aka ce ta lalace, matasan Gwagwalada sun iya gyaran sola, ya za a bar su a je waje a nemo wanda zai gyaran sola?
Dole tun daga yan gida sun iya zuwa ɗauka.
Saboda haka manufa ce mai kyau da za ta taimaki matashi. Yau diploma ba ta riƙe ka, digiri ba ta riƙe ka, shi ya sanya mutanenmu yanzu aka bar su baya. Amma shi wannan manufar shi shine ya gina ka, ya gina maka future naka, gobenka ta kyau.
To gina ma rayuwanka.
Saboda haka manufar da muke bi, muna bin manufar da za ta taimaki al'umma ne, ba wai manufar da za ta taimakan ba ne ba. Ni takara ta ba abin da aka bani na cire, yadda da yaƙinin manufar nan ne na ce na bi, kuma na gaya mutane na ga irin manufar da ta fitawa, kumara baya a samu wannan manufar a yi nasara. Kuma alhamdulillahi na samu 80% waɗanda suka yadda da wannan manufar da na gaya musu cewar manufa ce wadda za ta taimake su. Don haka idan abu ya zo mani, an ƙara samun haɓakan taimakon waɗanda za a taimaka. In kuma wani abu bai zo mani ba na wanda zan yi, to gwamnati za ta taimaki wasu su haɓaka.
To a daidai wannan gaba, kana kallon a daidai lokacin da al'umman musamman ƙasa suke kallon cewa ita wannan jam'iyya ta APC wato ana ji a jika, wanda kowa wato jikin shi na gaya mai, kana ganin kana da yaƙini cewar lalle al'umman Gwagwalada sun amshi wannan tafiya na APC?
Malam ɗan jarida, in dai taimakon al'umma ake so a sani a tarihin Najeriya, to ba taɓa yin fatin da ya taimaki al'umma kamar APC ba. In dai ana son a bi tsari na taimakonka, ka iya abin da za ka riƙe kanka, ba a koya maka cin kifi ba, a koya maka yadda za ka kama kifi, ina ganin sai kafi wanda ake ba kifi wata rana an
Kira ganin jam'iyyoyin adawa suna nan sun shaɗa mara akan cewa sai sun kifar da gwamnati APC nan a ƙaramar hukumar Gwagwalada.
Ai dukkanin wa'annan wa'anda kake jin suna cewa sun koma wani jam'iyya za su kawar da wannan gwamnatin, wala za su kawar da ci gaban matasa ne. Su manufarsu fa shine duk lokacin da ka ji sun hunkura sun taso sun ce suna neman takara, to lokacin suke fiddo kuɗi su ba 'yan siyasa. Amma lokacin da aka ce wane ya ci, ba ka jin wani ɗan takarar wa'annan da suka ware wata jam'iyya suka ce bari su yi building ɗin matasa da kuɗi ko da kaiwa koyo sana'a, ba ka jin surutunsu. Sai lokacin da siyasa ta zo za su fiddo kuɗi su ba 'yan siyasa. Ba manufa al'umma suke da ita ba, ba manufa al'umma suke da ita ba. Ina gaya ma al'umma cewa wannan wani ɓangare da aka ware na wani fati sabo ko wani abu ko tsohon jam'iyya suna so su kifar da wannan, wala ba manufar al'umma suke da shi ba, manufar kansu ce kawai. Wani ya rasa mukami ne ya gudu, wani yana jin haushi ne ya gudu, wani ya yi asara ta kuɗi ne bai dawo da su ba. Wannan duk su ne wa'annan wa'anda suka ware suka kafa wannan sabuwar jam'iyyar. Saboda haka in ana son matashi ya hankalta ya tashi bacci, to bai da masoyiya a fati kamar APC.
Misalin Allah misali yasa jam'iyyar APC ba ta kai ga nasara ba, kun shirya runguman kaddara don a cincida sabuwar gwamnati da ta kafa gwamnati a karamar hukumar Gwagwalada?
To mu APC idan dai mulki na Allah ne, amma dai kana iya duba gida.
To ku dai kuna da yaƙini
gane zai ci wancan gidan da yaƙi. Ai duk fatin da ka ji ana ruguguwan zuwa, ba shi ke kira ba, zaune yake ana zuwa ana iske shi, kai ka san nasara tana wurin. Don haka mu abin da muka kalla shine fatin APC rugowa ake yi ana shigarsa, ba wai kira yake a zo a shige shi ba, saboda yana da manufa mai kyau, yana da tsari mai kyau. Duk wanda kaga ya zo ya dawo APC a yanzu, To za ka lura da cewar mutum ne wanda dama can tun bai shigo ba mai taimakon al'umma ne. Yanzu kamar ni, local government ɗita ta Gwagwalada, wa'anda suka dawo jam'iyyar APC, in ka ji su za ka yi mamakin me ya dawo da su. To amma saboda manufa ta dawo da su, sun dawo kuma suna amfani da dukiyarsu kuma suna tafiyar da kamfen ɗin wannan party.
Na to wannan kafin ka ci gaba, za mu je hutun da lokaci. Idan muka dawo za ka ɗora da ka tsaya. To masu kallon iladin, kuna ce na sashen Kaftan TV a cikin shi ke zuwa muku a daidai lokaci na Abuja a Yau. Kun ga inda wato muka tattauna da bakin namu a game da alamar da suka shafi ƙasa da kuma nan babban birnin tare Abuja, a inda bakonmu na farkon da muka fara tattauna da shi, wato Honorable Shamsuddin Tukur, don ɗan takarar kansala sannan kuma jigo jam'iyyar APC a ƙaramar kuma Gwagwalada, a inda kuma bakon namu na biyu, wato Ahmad Yusuf, shugaban ƙungiyar manoma ta Himma Youth Farmers of Association of Nigeria, wanda wato shi ma muka tattauna da shi. Masu kallon yanzu za mu dan je mu dan wato tsakaita, idan muka dawo shirin namu zai dora. Ku dakaci mu na dawa. To zuwa masu kallon, barkamu da daga hutun take lokacin zai kuma shirin namu a wato zai dora. A Mr. President, idan na dawo gare ka da da suka koro bayani a daidai wannan lokaci, ta wannan wato ƙungiya ta ku ta Himma Youth Farmers Association of Nigeria, ina ta dosa?
Alhamdulillah, mun himma yau mun taso.
Cikin himma.
Cikin himma.
Na'am.
Ba rago ba kuma hutawa.
Ni dai hannu ba bani ko buɗa buhun masara
ba. Gajiya.
Kariya ba.
Yanzu a'a, ai ba wai bai yi ba.
Amma ga rana nan ta abin nan, hulan nan fa ta fara koma baya.
A babu da ai idan kai cikakken da gaske kana zuwa gona, duk inda za ka je, tsakaninka da Allah, duk abin da za ka sa ka shiga wajen, gani kake a daidai kawai kake, ba kaɗe damuwa, sabida yana cikin jininka ne, ko ba haka ba? Ita hulan nan ai dama duk wanda ya ga wannan hulan an san da cewa akwai mana wannan hulan ine ai manomi Eh, sabida mai ta kare rana, mu da rana da ruwa da kwaɗa yaushe muna nan a waje, ba za mu saya ba, ba za mu daga kafa ba, da ikon Allah.
rana.
Na farko muna waye da kan matasanmu, dama tana nan zuwa daga gwamnati tarayya zuwa gwamnati jiha, wanda za a taimaka ma manomi a wannan karan. Daga wannan ranin nan da muke ciki zuwa damuna, muna sa rai a yadda gwamnati yake tafiya da mu da kuma iyayen gida. Su waye iyayen gida? Ine sarakunanmu, traditional ruler ɗinmu. Su ma sun tashi a bayanmu, sun jajarce, sun saya a bayanmu, sun ce tun da inda da gaske muke muka fito a wannan aikin, su ma suna bayan mu dari fusar dari. Mun gode masu. Sannan kuma mun gode ma gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da jajircewansu a bayanmu da nuna mana mafita a yadda wannan abun, idan har Allah ya sa muka sira a ciki, za mu daidai da mu da 'ya'yanmu da tattaɓa kunnenmu mai zuwa, su ma za su saya suna mora a cikin wannan tafiyan. Himma yana waye da kan mutane ne yanzu a haka, musu especially matasa da mata, akan cewa daman da yake zuwa ba dama ba ne da za ka samu ba daga baya ka koma cikin gida ko ka koma cikin ɗaki ka ce kai ba manomi ba ne.
So da dama wasu na kallon kungiyoyi na irin na manoma, wato kamar ƙungiya ne wanda suke zuwa su amso kuɗi hannun gwamnati sai su raba ma junansu, saɓanin abin da mutane suke tunani. Me bambancin wannan ƙungiya na kuɗi irin waɗannan kungiyoyi da mutane suke zargi?
Alhamdulillah, wannan bambanci ne na farko, mun tashi mun je wajen gwamnati, mun gabatar da kanmu, mun nuna masu mu matasa ne, mun tashi ne saye da kanmu, mu zo mu yi aikin nan da kanmu, ba za mu jira kowa kowa ya zo mana ba. Duk wani taimakon da za su yi mana, su yi mana. Sai muka koma waje iyaye gidanmu, su sarakunanmu kenan, muka gaya masu muna buƙata fili a gare su duk a kasan nan, da filin da ko na gwamnati ko ba na gwamnati ba. Su iyayen gidan nan Su suka san duk inda filaye wanda za a yin aiki na gaske, na ƙwarai, wanda za a samu good result, abin da ake buƙata.
Sakamako mai kyau.
A cikin kowane community da kowane local government da kake tunani a Nigeria yau. To su ma sun karɓe shi. Sannan kuma muka tashi muka kafa kwamiti wanda suke tantancewa su waye da waye kamata mu aiki da su a waɗannan wuraren nan. Muka doko su, muka hada da su dagaci, hakimi, youth leader na wannan community din, farmer head na wannan community din, community gabaki ɗaya mun involve din su a cikin tafiya din. Idan muka samu hekta 10 a gare ku, a community ɗin ku, za mu doko matasa da mata mutum 10 a wannan community din. Za mu yi develop, za mu yi training ɗinsu, za mu kuma doko abin da ya kamata a basu da zai taimaki rayuwarsu da 'ya'yansu, za mu mallaka masu domin su biya abin da ya kamata su biya gwamnati daga baya, su mai ma gwamnati. Muna waye da kansu ne a matsayi mu wannan aikin so muke kasance ƙungiyar nan duk inda aka shiga a Nigeria za a gama taimakon da muke ma junanmu. Idan aka gama harkan gona ga baki ɗaya, muna sa a cikin tsarinmu akwai abin da za ku riga warewa, ku da kuke memba ɗin a community ɗin nan naku. Idan yake ga kwanin primary school ko secondary school da yake wajen ku da ya samu matsala, gwamnati bai samu dama ba. Ai ba komai gwamnati zai mana ba, gwamnati bai riga ya samu dama da zai yi ba. 'Ya'yanmu ne masu zuwa makarantar nan, 'ya'yanmu ne, su ne suke zuwa, ba wai wasu ba ne, kuma mu ne. Sai su je cikin asusunsu su kira mutanen su baki ɗaya su zo na. To wannan abin mun gan ya lalace, amma har yanzu gwamnati bai samu dama har yanzu, saboda abubuwa su masu ma gwamnati din ya. To mu mun yi contributing ma wannan makarantar, mun sa masa roof, mun yi contributing ma asibitinmu, mun yi contributing ma hanyoyinmu, mun yi contributing abubuwa da dama. Sannan kuma mun doko tsari wanda yake idan kai samu wannan aikin kake yi da mu, za ka samu direct access zuwa kasuwa wanda yake ba za a baka stress ba, kayan ka za ka sayar da shi da daraja da sauransu. Muna kuma nuna maku yadda za ku yi noman nan wanda yake zai kai international standard muke nema, commodity, international standard commodity, wanda yake duk duniya mu mu yana iya shiga kasuwan duniya gabaki ɗaya. To don haka mu abin da muka kawo a tsari, ba wai kawai mun kawo tsari mu doko ka kawai mu baka aiki, mu baka kaya, mu ce ka je ka aiki ba. A'a, sai mun tabbatar ga inda za ka aiki nan. Yanzu Niger nan da kake gani da aka yi ta cewa ai ba za ku yi ba a wajen, ai ba za ku yi ba a wajen, na ce masu ku kuka yi da kuka kasa saboda ba ku yi abin da ya dace ba. Yanzu Himma ya kawo tsarinsa wanda yake yana da filaye wanda yake da shi zai fara wannan aikin. Da mu da gwamnati da banki da duk wanda ya kamata ga baki ɗaya, duk za mu ga inta kowa a inda abin da ake kira PMT, Project Management Team, wanda suke lura da ayyukan nan dare da rana, ba dare ba rana tsakanin Himma da mun. Ka duba ai kana bin program dina yawanci wani lokaci ne, kana kuma gani inda nake shiga. To wato wani lokacin na shiga wani wurin ma sai a ce mun karya ne, ba ni ba ne shugaban ba. Sai wani kuma ya zo ya gani na a TV ko kuma ya ji magana dina a rediyo ya ce, "A'a, wai da gaske a sai kai ne?" Zan ce, "To menene a ciki?" Da aka ake yi, iyayenmu ba sa zo na sai sun yi monitoring abin da suka ce wai za su yi. Yanzu mu matasa mun kasa monitoring din junanmu, ta yaya za mu samu result? Himma ya doko hanya ne wanda yake zai waye da kansu, zai waye da kan matasa, zai waye da kan mata, sannan kuma zai nuna masu hanya na cin abincinsu har abada amana. Ba wai kawai mu yi noma ba ne ba mu san inda za mu je mu sadda kayanmu da daraja ba. Ba wai kawai mu yi noma ba ne ba mu samu abin da muke tunani za mu samu a wajen. Shi yasa training ya shiga ciki.
Training da ya shiga ciki, idan Allah misali ya kamata ka samu buhu 2, mu muna mai tabbatar maka in muka tashi da aikin mu za ka samu buhu biyar shida a ciki. Idan ka samu buhu biyar shida, ba fa wanda yake gaya maka cewa ka biya abin da ya fi abin da aka baka.
Na'am,
A'a, duk da abin da aka baka shi za ka biya, amma mu kanmu muna da abin da muke buƙata. A yanda gwamnati yake karya abincin nan, mu ma muna so abincin namu wanda muka noma, maimakon gwamnati ya je waje ya je ya siya ya kawo, mu namu muke so.
To naku na cikin gida.
Mu roƙon gwamnati muke ya tabbata mana da shi, ya dinga karɓa namu yana saidawa a sokin kuɗin, tunda mu ma za mu fito da ita a sokin kuɗin ne. Dalili abin da zai sa wasu yawanci harkokin mu su fito a sokin kuɗi, akwai wanda za su zo a loan ne, Babu kuɗin ruwa a ciki.
Bashi.
Abin da aka baka ya ka, abin da aka baka ya ka, wannan zaka dawo mana da ita. Akwai wanda kuma za su zo amana Himma din, a cikin Himma din, memba na Himma din, mun tabbata kana da filin nan, kuma mun tabbata muna aiki nan tare da kai da gaske, mun tabbata ba za ka ci amana al'umma ba. Idan aka ce grant ne, wanda yake grant din, akwai wanda za a iya ce maka 30% manomi zai biya, akwai wanda kuma za a iya ce subsidy 50% manomi zai biya. Mu dama muke nema hannun gwamnati ya mallaka man Himma Youth Farmer Association abubuwa da ya shafi ɓangaren nasu. Mu kuma idan muka karɓa 30% na manomin nan muka ba ma inda ya kamata a ba da kuɗin nan, mu so muke idan manomi sun tashi sadda kayan nan, ba za su sadda shi a high price da za a je a sadda ita ba. A'a, mu za mu karɓe shi da soki, tunda gwamnati ya maku soki, mu ma za mu karɓe shi da soki. Kare da bugu, abinda nake faɗa da zu, idan ka je Neja yanzu za a gan shi gwamna ga tractor, ga power tiller, ga combine harvester, ga sprayer da sauransu. In ka duba mu last week, za a gani a cikin gonakin yan Himma member dinmu an je da about three combine harvester tun daga Niger Food, an je ana harvesting din shinkafa gonan Himma Youth Farmer Association member a nan wajen nan. To irin waɗannan gwamnonin nan, abin da ya kamata mu yi, ya kamata mu nuna masu tsakaninmu da Allah mun zo mu ba su goyon baya ne, mun zo mu saya tare da su ne wannan aikin a succeeding, ba wai mun zo mu kwata abin da suke ginawa ba ne. Wani zai karɓa da irin waɗannan abubuwan da input da machine din da YY din gabaki ɗaya, ba za ka kara ganin shi ba sai wata shekara ta zagayo, gwamnati ya zo yana ta rigima da shi, za a ce a je kotu. To me amfani zuwa kotu da kake cewa a je kotu? Abin da aka baka, an ce ka taimaki yan wanka ne, an ce ka taimaki makotanka ne, saboda ya kasance su ma sun samu riban demokradiya.
Sun samu an za su zaka da kansu.
Amma gashi nan an baka kaya, ka cinye kaya, ka ce gwamnati ya je kotu. To gwamnati ya je kotu, lawyer ya zo ya saya, ka karɓa kaya 3 point something biliyan, ka biya naira miliyan 150, an yi beli ɗinka, an dinga zuwa kotu. Waye ne da asara? Talakawan ne da asara.
Al'umma asara.
Al'umma kawo asara, ba gwamnati ba ne. Gwamnati ya yi nashi. So don aka duk abubuwan da za mu iya ce maka yanzu, mun gode ma gwamnatin tarayya, daga kan shugaban kasa har kan zuwa minista, har kan zuwa shi kan shi mai jajircewa, wanda ban taba ganin irin mai jajircewa irin nashi, wanda yake tabbatar da abin da za a yi da kayan nan sai an yi shi da shi. Shi kuma ne permanent secretary, Federal Ministry of Agric, shi ma yana iya kokarinsa. Ba dan arewa ba ne, amma da dan arewa ne zai saya mana irin abubuwan da shi yake sayawa, ya ce a yi, ya yi dalla-dalla, ya duba abin da gaske ne za a yi wannan abin ko ba za a yi ba.
Ko ba haka yake ba.
Ya bincika abin da gaske kafin ya saki. To wallahi tallahi da an ci gaba sosai. Shi ma ya nuna mana cewa shugaban kasa da ya doko shi ya sa shi a wannan matsayin a Federal Ministry of Agric, shugaban kasan shi ma ya nuna mana cewa yana neman wanda zai zo ya cece mu a cikin tafiyan da muke ciki.
Na'am, to honorable, Na'am, to honorable, idan na zo gare ka a gurguje a ƙarshe, idan Allah ya sa kun kafa gwamnati, menene kake kallon cewar abin da ya kamata al'umman Gwagwalada za ku mai da hankali a kai?
Gyara ake yanzu.
So alhamdulillah, kamar yadda nake cewa, abinda muka ce za mu yi ko abinda ɗan takarar ciyaman ɗinmu yake yaɗawa akan manufarsa shine abubuwa guda hudu. Na farko shine a koyarwa da matasa sana'a, a basu jari. Na biyu shine a nemi ƙauyukan da ba su da ruwan sha, a kai masu ruwan sha. Na uku shine a nema ma mata sana'ar hannu, a haɓaka masu ita. Na hudu shine a gina masu asibitoci na ƙauyuka don samun magani kyauta da haihuwa kyauta. Iya wannan ajandojin da aka bamu ya tabbatar mana da cewa gaba za ta gyaru, domin duk sadda aka ce an taimaki mata, an taimaki matasa, to al'umma za ta gyaru gaba. Da wannan manufar ce muke tare da su, don ita ce muke tare da su. Saboda haka akwai wasu masu kiran ɗan takarar APC ɗin nan, Dr. Usman Yahaya Shehu, a matsayin a gangaro. Muka ce mun yadda a gangaren ne. Saboda haka ku a gangaro, ga dama ta zo, waye zai cire maku kitse daga wuta? Saboda haka mu abin da muka duba shine wannan mutumin mai ilimi ne na abin da ya fahimci ilimi na local government, domin ya karanci local government development, yana da digiri a kai. Shi ne yake da manufa da yake gaya ma al'umma. Sauran 'yan fatin ma ba su da manufar da suke gaya ma al'umma. Shi ka wannan ya ce iya wannan manufofin guda hudu, iya su kaɗai ne, idan bai cika ba za a tambaye shi, don su kaɗai ne ilimin shi ya bashi a local government chairman zai iya yi ma al'ummarsa. To kuma manufa ce ta tado da al'umma ci gabansu, ba ta durƙushe su ba. Duk wanda zaka ji ya ce ya baka ka kashe ka taune, ba wani masoyinka ba ne. Gara a ce za a koya maka kuma za a baka abin da ka koya. Wannan shine manufa mai kyau. Don haka muna magana akan duk wani wanda ya san
To a ƙarshe, me kiranka ga al'umman ƙaramin hukumar Gwagwalada a game da wannan zaɓe?
Magana ta akan wannan ta ƙarshe akan wannan ɗan takara namu shine mu a samu a mara mashi baya, a gwada shi, a ga abin da yake so ya yi, domin me? Shi ne kaɗai wanda ya rage mana mu yanzu a matsayin wanda za a ce baƙi a Abuja. Shi ne kawai wanda ya samu wannan damar, kuma kusan ƙuri'un nan suna hannun baƙi. Don haka a taimaka wa baƙin da suke zaune, ba a taimaka ma ɗan takararmu ba. A gwada shi don cire shakku akan ba za mu iya ba. In aka gwada shi aka ga ba zai iya ba, kaga shi kenan mun yadda cewar ba za mu iya ba, za mu ci gaba da mara ma 'yan ƙasa baya suna cin zaɓe. Amma yanzu muna neman al'umma su mara mashi baya don samun nasara, don kuma cika wannan alkawari na manufar shi da yake so ya yi mai kyau.
Na'am, to Mr. President, a karke cikin minti 1, me kiranka ga 'yan Najeriya?
To alhamdulillah, kirana da 'yan Najeriya ine duk abubuwa da duk daman da muka samu akan noma a Nigeria, matasan Nigeria nake wa wannan kiran. Ina bukata, muna bukata ga baki ɗaya mu haɗa hannu mu yi abin da ya dace, mu yi abin da zai taimake mu, ya taimake gwamnatinmu, mu yi abin da zai taimake al'ummanmu, mu yi abin da gobe idan babu gwamnati za mu iya rike da kanmu kafin gwamnati ya sake dawowa ta kanmu. Shine kawai abin da zan iya gaya wa 'yan Najeriya. Kuma mun gode wa Allah, wannan shekaran mun shigo lahiya, Allah ya sa kuma mu gama shi lahiya. Wannan shekaran Allah ya sa Feed the Nation da Hima Youth Farmer Association yake ciki a mission ɗinsu, Allah ya ba mu iko mu yi Feed the Nation tare da iyayenmu, tare da 'yan wanmu da suke gwamnati, daga shugaban kasa har gwamna har minista har sanita. Sannan kuma ni ina kira da dan sa baki a cikin maganan da na dan tarar da su da a cikin studio yau na shi honorable da ya zo shi ma har muka haɗu a nan wajen yau. Wannan ya zama mini privilege in sake dan passing wani dan ƙaramin message wanda yake kuma babba ne ma mutanenmu da suke tare da su, tunda su ne na grassroots dinmu a kasa. Don Allah muna bukata ku taimaka 'yan siyasa mu, Ba wai kawai ku bar ma gwamnati na tarayya da na jiha kaɗai, a ta local government din da sanitocinmu muna zo ku taimaka ku fito da matasa ta ɓangaren ku, a yi rajista ɗinsu a kan wannan project ɗin nan da ya taso tsakaninmu da National Agricultural Development Fund na partnership na empowering ɗin 100,000 din farmers.
To Mr. President, duba da yanayin lokaci, Muna godiya yadda ku zo lafiya, Allah ya kuma da ku gida lafiya.
Allah muna buƙata.
A to masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Abuja a Yau. A madadin bakin namu wanda muka kasance tare da su nan kusa da ni, wato mun kasance tare da wato Ahmed Yusuf, shugaban ƙungiyar matasa ta Himma Farmers Association of Nigeria. Sannan kuma daga can gaba mun kasance tare da Honorable Shamsuddin Tukur, tsohon ɗan takarar kansila, sannan kuma jigo jam'iyyar APC. Duka yadda ku lafiya, Allah kuma da ku gida lafiya.
Amin.
Sai kuma injinin da suka sada mu da ku, ni Yusuf Sholo Koro dukkan jagorancin ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sai kuma mun ƙara wani sabon shirin, a huta lafiya.